Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Umma ta ce, "Ki bari kawai, Alhaji ya kusa tafiya China, zan je na karɓo yarona da ƙarfin tsiya." To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Safir ne zaune a garage nasu, babu aiki, ga yunwa na damun shi, sai faman hamma yake yi. Wani mutum ne ya yi fakin motar shi. Safir da ke zaune bai tashi ba, ganin mutumin shi yake nufowa ya tashi. Shi ma dan da alama mutumin gurin shi zai zo. Safir ne ya soma gaida shi, mutumin ya amsa a fuska, ba yabo ba fallasa. Mutumin ya ce, "A nan garage ɗin wane ne Safir?" Safir ya ce, "Ni ne." Mutumin ya ce, "Ok, oganka ne Nasir ya ce in zo in tafi da kai gidana, za ka mun wani gyara ne." Safir ya ce, "To ba damuwa, amma da Allah ka yi haƙuri, gidanmu ba nisa, bari in sanar ma mama." Mutumin ya ce, "Ba damuwa, ina jiran ka a cikin moto." Ko da mama ta ga Safir a irin wannan lokaci ta tambaye shi lafiya. Safir ya sanar da mama zai je ya yi aiki ma wani mutum a gidan shi ne. Mama ta ce, "To ka kula, ka ji tsoron Allah, Safir." Safir ya ce, "Insha Allah mama, zan kula, na gode, sai na dawo." Mama ta ce, "Allah ya maka albarka." Ya ce, "Amin." Ko da ya dawo, mama ta ce, "Allah ya yi muku albarka." Ya ce, "Amin." Ko da ya dawo, ya samu mutumin yana waya, don haka Safir ya jira shi har ya gama wayar. Ko da ya gama, Safir ya ce, "Na dawo." Mutumin ya ce, "Shigo mota mu tafi, ba nisa gidan." Ai kuwa babu nisa tsakanin garage ɗin da gidan, sai dai ganin gidan ya yi matuƙar tafiya da hankalin Safir. Gida ne babba mai ɗauke da dukkan wasu kayayyaki na more rayuwar mutum. Alhaji ya ce, "Bari in kira yarinya ta faɗa maka damuwar motar nata." Yarinya ta maƙale ma mota ɗaya, in ba shi ba ba za ta hau wani ba. Ko da ya kira yarinyar, kana ganin ta kaga 'yar hutu, wanda daɗi ya yi mata yawa. Duka-duka ba za ta fi shekara 18 ba. Yarinya ta fito a yangance, Safir ya kalle ta ya kau da kai. Kyakkyawa ce ajin farko, sai dai da alama za ta yi girman kai, don haka bai gaida ita ba. Yarinyar ta wani yatsuna fuska ta ce, "Kai ne mai gyaran motar?" Safir ya gyaɗa kai, ya ce, "Eh, ni ne." Ta ce, "Ok." Ki ta sa ta buɗe motar, ta nuna mishi matsalar motar. Safir ya ce, "Ok, ba damuwa, bari na duba." Cikin sa'a kuwa ya ga motar ba wani matsala sosai take da shi ba. Ya ɗan yi dube-duben shi da goge-goge. Ya gwada tada motar, ai kuwa mota ta tashi ba tare da an canza komai ba. Samha ta yi mamakin tashin motar alhalin ba yanda ba a yi ba, amma motar ta ƙi tashi. Safir ne ya fito a motar ya ce, "Shikenan, motar ta gyaru." Samha ta ce, "Amma fa na gode, nawa ne kuɗin gyaran ka?" Safir ya ce, "Ki bar shi kawai, ban canza miki komai ba, don haka kar ki wani damu." Samha ta ce, "Dole zan biya ka haƙƙinka." A cikin motar ka ɗauko ₦10,000 ta bashi. Ai kuwa Safir ya ƙi karɓa, ya ce, "Kar ki damu, wannan ya yi yawa, 500 ma ya ishe ni kuɗin mota." Yarinyar ta yi mamaki, a wannan zamanin ba kowa za ka ba kuɗi ya ƙi karɓa ba, amma sai ga shi Safir ya ƙi karɓa. Ko da ta miƙa mishi kuɗin ya zari 500 ya miƙa mata sauran, ta ƙi karɓa. A nan ya ajiye mata ya tafi. Haka kawai ta ji yaron ya kwanta mata a rai. Wani murmushi ta yi, farin ciki ya mamaye zuciyarta. Ko da ya bar gidan, kai tsaye shago ya nufa, ya sai musu shinkafa 'yar Hausa mudu ɗaya ta ₦350. Ya sai musu magi 50, man gyaɗa na 50, saura ₦50. Yana dawowa ya ba mama. Mama ta ce, "A ina ka samu kuɗi, Safir? Ka sayo shinkafa?" Safir ya yi ma mama bayani. Mama ta ce, "Haka nake so, kar ka yadda ka nuna kwaɗayin abun duniya. Kaga kai ma kanka ka ja ma kanka mutunci." Kamar yadda suka saba, kullum sai sun yi karatu bayan sallar isha'i, yau ma haka karatun suke biyawa mama ɗaya bayan ɗaya. Zinat ita ce a ƙarshe, ta soma biya nata ko gargada babu. Mama ta ce, "Ku mata takbir, yarinya ta yau ko gyara ban yi mata ba." Zinat ta ce, "Mama, tun jiya a karatun fa nake yi."
Na ga ma ba a ma kowa gyara, shine ni ma yau na dage. Mama ta ce, "Yauwa yarinyar kirki, ki ƙara ƙoƙari, wannan shekarar za ki shiga makarantar boko." Zinat ta ce, "Yauwa mama, dama kullum ana tafiya ana bari na a gida, bana so." Mama ta ce, "Ke ma za ki fara zuwa yanzu, kar ki damu." Sam'an ya ce, "Iye, ‘'yar mama za ta shiga makaranta, Allah dai ya sa a yi karatu sosai." Zinat ta ce, "Zan yi karatu mana yaya, sosai da sosai." Sam'an ya ce, "Yauwa Samzina, ki dage ki yi karatu, ke ma ki zama wani abu a rayuwarki ko?" Zinat ta ce, "To yaya." Umman Sam'an ce take kitsa ma yaranta irin abin da za su yi ma maman Safir idan sun je Bauchi. Shamsiya ta ce, "Umma, kina ganin abban mu ba zai sani ba? In fa ya sani ba za mu ji daɗi ba." Shafa'a ta ce, "Dalla matsa, matsoraciya. Abba ai ba yanzu zai dawo ba, sai nan da one month. Kin ga ai za mu je har mu dawo bai sani ba." Shamsiya ta ce, "To, amma fa idan Abba ya sani ni dai ba ruwana wallahi." Shafa'a ta ce, "Dala malama, in za ki yadda mu je mu ƙwatar ma umman mu ‘'yanci ki zo, akan meye za mu bari ta raini ɗan uwanmu alhalin ga tamu uwar?" Umma ta ce, "Rabu da marar zuciya wacce bata san ciwon kanta ba, bata damu da damuwar uwarta ba." Shamsiya ta ce, "Shikenan, zan je, ki yi haƙuri." A ranar Asabar suka shirya don zuwa gidan su Safir. Umma ce ta same su a ɗakin su sun gama shiri, kowacce ta gama shirinta cikin wasu 'yan iskan kaya marasa fasali. Umma ta ce, "Ku fa nake jira, me kuke yi ne?" Shafa'a ta ce, "Umma, ai mun kammala mu ma." Turare suka ɗauka mai daɗin ƙamshi suka feshe jikinsu da shi. Shamsiya ta ce, "Umma, ni fa wallahi tsoro nike ci. Nan nake ji kin ga fa ba mu sanar da Abba ba." Umma ta ce, "In za ki wuce mu tafi ki wuce, in kuma ba za ki je ba ki zauna ki yi mana gadi. Jirgi za mu bi, za mu dawo da wuri." Shamsiya ta nemi guri ta zauna ta ce, "Ni kam Umma gaskiya sai kun dawo." Shafa'a ta ce, "Mara zuciya ta bata san me ke damunta." Shamsiya ta ce, "Shikenan na ji, ku je, ni kam gaskiya ba zan je ba." Umma ta ce, "Ga Sholi sai ki kula da ita." Ƙarfe 10 a garin Bauchin Yakubu ya yi musu. Ba tare da ɓata lokaci ba suka yi shatan moto zuwa unguwar GRA. Mama tana ɗaki tana ninninke kaya, ƙamshin turaren su ne ya soma yi mata sallama. Ji ta yi an banko ƙyauren gidan. Mama ta ɗan razana kaɗan, don haka ta ajiye kayan da take ninkewa ta fito don ganin ko su waye. Mama tana ganin su Umma ta sake fuska sosai ta ce, "Yau manyan baƙi muke da su ne?" Umma ta ce, "Ka ji munafuka, wasu manyan baƙi, yaro na na zo ɗauka, sabida haka maza ki fiddo min yaro." Mama ta ce, "Haba, ai ya kamata ki zauna mana mu gaisa ko?" Umma ta ce, "A ina ɗin zan zauna? Ai duk ciki akurkin nan ban ga gurin zama ba." Shafa'a ta ce, "Dala malama ki fito mana da ɗan uwa, sauri muke yi." Mama ta ce, "To ai sai kun jira ya dawo don yanzu baya nan. Ba su jima da fita ba, amma bari in aiki Zinat ta kira shi tunda ba su yi nisa ba." Umma a tsaye take, ta ce, "Ki yi mana kwatance kawai za mu je munafuka, wai ke uwa ta gari. To me kika fi ni ma da shi ne? Ko in ce me kike da shi da har yaro na ya dawo gurinki? Ko da shike na ji ana cewa 'yan Maiduguri akwai su da asiri, wataƙila asirin kika yi mishi don an ga mamora." Mama dai bata ce musu ƙala ba. Zinat ta kira. Zinat ta zo tana ɗan karatunta cikin zazzaƙan muryarta. Umma tana ganta ta dalla mata harara. Ta ce, "'Yar tsana kawai, maza maza je ki kira min yaro na." Zinat ta ce, "Mama gani." Mama ta ce, "Ina son ki sauri ki je ki kira min yayanki Sam'an." Zinat ta ce, "To mama." Sannan ta juya ta gaishe da Umma da Shafa'a, amma babu wacce ta amsa mata. Mama ta ce, "Munafuka." Zinat ta juyo ta kalli mama, ta gyaɗa mata kai alamar ta kula ta tafi kawai. A gurin aikinsu ta samu Sam'an da Safir suna aiki suna hira. Sam'an yana ganin Zinat ya ce, "Safir, ka ga Zinat ko lafiya?" Safir ya ce ya ajiye ƙarafunan da ke hannun shi yana kallon hanyar da take zuwa. Ta ƙaraso gurin ta gaida su. Safir ya ce, "Mama ta aiko ki ne?" Zinat ta ce, "Eh yaya." Sam'an wai ka zo in ji mama. Sam'an ya ce, "Da fatan lafiya dai ko?" Zinat ta ce, "Ni ma ban sani ba. Ta ce min dai ka zo." Ya ce, "Okay, mu je." Shi ma ƙarfen hannun shi ya ajiye ya miƙe, don dama Sam'an duk ranar weekend tare suke tafiya aiki da Safir yana taya shi. Sam'an ya riƙe hannunta ya ce, "Mu je." Da sallama suka shigo gida. Ganin umman shi da Shafa'a a gidan ya ɗan sa ya tsorata. Sam'an ya saki murmushi ya ce, "Umma, yaushe kika zo?" Umma ta kalle shi tsaf ta ce, "Kai Sam'an, kai ne ka zama haka?" Sam'an ya ce, "Umma, me na yi kuma?"
A wannan ɗan kututturen ice ta zauna ya ce, Umma, ku zauna mana. Anti Shafa'a, ina ‘'yar uwarki? Shafa'a ta ce, tana gida, mun zo ɗaukan kai ne mu tafi. Sam'an ya ce, Abba ne ya ce ku zo ku ɗauke ni? Umma ta ce, a'a, ra'ayina ne na zo ɗaukan ka. Sam'an, dubi yadda kake, dubi yadda ka zama, duk ka yi baƙi ka rame, dama na san za a rina. Zama da wannan talauci ai dole ka zama haka. Sam'an bai ji daɗin abin da umman shi take faɗa ba, don ko ba komai mama ta riƙe shi amana, bata bambanta shi da yaranta ba. Mama kam tun zuwan Sam'an bata ce komai ba dan zaɓi na gurin shi, kuma tsakaninta da mahaifin shi sai Allah. Wankinta kawai take yi, kayan su Sam'an ne da su ‘yan biyu. Sam'an ya ce, Umma, ni fa gaskiya ba zan bi ku ba, ku bar ni kawai a nan, wallahi rayuwa da mama akwai tarin alheri. Umma ta ce, Sam'an, ka san abin da kake faɗa kuwa? Kana nufin ta fi ni mahaifiyarka? Sam'an ya yi shiru bai ce komai ba ya ce, Umma, dan Allah ki bar ni a nan. Wallahi na fi. Bai ƙarasa maganar shi ba ta ce, oya mu je, mu tafi, bana son surutu, bana son ƙara jin maganar ka. Sam'an babu yadda ya iya, ko kayan shi bai shiga ɗauka ba. Ya durƙusa a gaban mama ya ce, Mama, dan Allah ki roƙi Umma ta bar ni na zauna, wallahi ina son rayuwa da ku. Mama ta dafa kanshi ta ce, ka yi haƙuri Sam'an, mahaifiyarka tana da matuƙar amfani a gare ka. Dole ne ka bi duk wani sharaɗa da ta gindaya maka, matuƙar kana neman rahamar Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabida haka kawai ka bi mahaifiyarka, ka manta da wa'azin da nake yi muku, ko ka manta da wa'azin da nake yi muku ne? Sam'an ya ce, a'a mama, na gode. Ya miƙe tsaye jiki ba ƙwari ya nufi ƙofar fita. Umma da Shafa'a suka bi bayan shi. Zinat ta ce, Yaya Sam'an, za ka tafi ka bar mu ko? Yanzu ka daina koya min Turanci kenan? Sam'an ya juyo ya ganta kamar za ta yi kuka. Ya ce, kar ki damu Samzi, Yaya Safir zai koya miki, kin ji? Ki dage ki yi karatu sosai ko? Zinat ta ce, to. Umma ta ce, Malam, wuce mu tafi, surutun ya isa haka. Tunda Sam'an suka tafi, Mama ta ji gidan bai yi mata daɗi ko kaɗan, sai yanzu ta san shaƙuwarsu da Sam'an ta yi zurfi. Zinat ma haka ta wuni sukuku, ba ta jin daɗi sosai. A airport Umma ta ce, Sam'an, me yasa ba ka son zama da ni alhalin ni uwarka ce? Sam'an ya ce, Umma, ba za ki gane ba. Wallahi zama da irin su mama akwai ci gaba sosai. Umma ta ce, o ni ke zama da ni babu ci gaba ko? Sam'an ya ce, ba haka ba ne. Umma, na kusa saukar Alƙur'ani ba tare da ina zuwa Islamiyya ba. Mama ita ke biya mana komai bayan sallar isha'i da asuba. Umma ta ce, a can ɗin ma idan mun je zan nema maka malami. Ko da suka isa Abuja, Sam'an sukuku ya wuni, ba wani daɗin ranar ta yi masa ba, duk da ‘yan uwansa da suke ta maraba da shi. Washe gari, tun da asuba Sam'an ya tashi ya yi alwala ya nufi masallacin da ke unguwarsu. Bayan idar da sallah ya ɗauki Alƙur'ani ya soma karatu. Ko da ya dawo gida ya ci gaba da hadda, a fili ya furta, Allah sarki mama, na yi missing ɗinku sosai, amma insha Allah zan dawo gare ku. Rayuwa da ku ya fi min daɗi fiye da rayuwar gidanmu. Murmushi kawai ya yi lokacin da ya tuna Zinat idan tana karatu ta yi kuskure aka gyara mata, ta yi ta zumbura baki. Hakan zai sa ta ta yi ta maimaita karatun har sai ta ga an daina mata gyara. Misalin ƙarfe 7 ya tashi ya nufi ɗakin Ummanci. Bacci ya samu tana yi. ‘Yan aiki sun kammala komai. A ran shi ya ce, Allah sarki, da mama ce da yanzu tana kan sana'ar ƙosanta. Haka kawai yake son rayuwa irin na mama, mai cike da ibada da ƙaunar Allah. Bugu da ƙari, mama da yaranta akwai ƙoƙarin neman na kai. Juyawa ya koma ɗakin shi ya yi wanka ya kwanta. Gaba ɗaya ya ji jikin shi babu daɗi, don bai saba kwanciya ba in ya tashi. Na haka ya sauko ya ɗauki counter carbi ya soma hailala abin shi. Misalin ƙarfe 11 kowa ya tashi, a lokacin Sam'an kuma bacci yake yi. Dukkansu suna dining. Umma ta ce, ku je ku kira Sam'an. Sholi ta ce, Umma, ni zan kira shi. Shamsiya ta ce, ki kira shi ki ce the food is ready. A ɗakin shi ta same shi yana ƙoƙarin fitowa. Sholi ta nufe shi da gudu, shi kuwa ya ɗaga ta ya ce, autar miya dai? Sholi ta ce, yaya, ka zo mu yi breakfast. Sam'an riƙe hannunta yayi ya ce, to mu je. Suna isowa gurin Sam'an ya gaida su, dan dama shi ne ƙaramin su. Umma ta ce, ya baƙunta, na san yanzu ka fi jin daɗin gidan nan ko fiye da wannan matsiyacin gidan. Sam'an ya ce, Umma, dan Allah ki daina zagin su, wallahi ni dai na fi son can akan nan.
Gaba ɗaya gidan nan babu daɗi. Umma ta ce, meye dalili? Shafa'a ta ce, Umma, ai gara ki tambaye shi kam. Sam'an ya kalli Shafa'a tsaf ya ce, sis, wallahi wannan shigar taki ba shi da kyau a musulunci. Shafa'a ta ce, to Malam Sam'an, yi min wa'azi. Sam'an ya yi murmushi ya ce, shikenan. Ba dai kyau, kin san dai gidan nan akwai wa'inda ba muharramanki ba. Shafa'a ta ce, to fa, abin da tsohuwar banza ta faɗa maka kenan, ka zo ka faɗa mana. Sam'an ran shi ya ɓaci, bai son ana zagin maman Safir. Shi da abban shi ma zai amince da ya auri maman Safir. Ko da suka gama breakfast ya rasa gurin zuwa. TV ya kunna ya soma kallo wani American film. Ya yi nisa cikin kallo ya tuna Safir, ya san tabbas yanzu ya san abin da ya faru. Ji kawai ya yi kallon ya ginshe shi, TV ya kashe ya nufi ɗakin shi. To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.